Gwamnan jihar Zamfara da gwamnan jihar Sokoto da gwamnan jihar Katsina, gwamnoni uku sun haɗe kansu sun ce ba sa buƙatar sulhu da 'yan ta'adda, duba da yanayin yadda 'yan ta'addan suke yi wa al'umma ɗauki ba ɗauki ɗaiɗai a duk lokacin da ta'addancin nasu ya motsa. Bi ma'ana dai duk lokacin da suka so yin kidnapping ɗinsu, sukan iya zuwa gari guda su tarwatsa shi, sannan ne su kwashi mutane bila adadin. Hakikanin gaskiya, irin wannan hukunci da su kansu gwamnonin suka yanke, waɗansu mutane suna ganin cewa kamar ya kamata a ce sun tsaya sun duba na haƙiƙa kafin ta kai su ga yanke wannan hukunci, duba da ganin cewa ba lalle ba ne abu ya haifar da ɗa mai ido. Da har ta kai ta kawo waɗansu daga cikin 'yan Fulanin, wato dai 'yan ta'addan, suna neman sulhu a tsakaninsu da al'ummar gari yadda za su dawo cikin gari su ma su zauna su rayu a matsayinsu na 'yan adam kamar yadda kowa yake rayuwa. Lallai babu shakka kada a bari wannan dama ta kuɓuce. Waɗansu ne suke ba da shawara, duba da yanayin yadda ake ganin cewa idan dai har an ce ba za a yarda a yi zaman sulhun da 'yan ta'adda ba, to ba a san ranar da al'amarin zai ƙare ba. Ita dai gwamnati kamar ba ta da ƙarfin da za ta iya yaƙar waɗannan 'yan ta'adda. Da ba yau ake ta'addanci a ƙasar Najeriya ba, sannan kuma ba jiya ba, sannan kuma ba gobe ba. Wannan ta'addanci ba shi da baya ko ba shi da gaba, ya riga da ya daɗe da hauhawa a cikin ƙasar ta Najeriya. Kamar yadda farashi yake hawa, haka ta'addanci yake hawa a ƙasar Najeriya. Da kasancewar irin waɗannan al'amura da suke faruwa a cikin ƙasar ta Najeriya, har ta kai ta kawo ake neman sulhu da 'yan ta'addan, wanda al'ummar gari ƙwarai da gaske suna ƙoƙari wajen ganin cewa sun buɗe irin live haka na TikTok da sauransu, suna ɗauko 'yan Fulanin, wato dai 'yan ta'addan su kansu, suna ɗauko su suna yin true live da su, sannan kuma suna jin ta bakin su, suna jin menene abin da ya zama makasudin fara ta'addancin su. Sannan kuma idan za a yi sulhu da su, shin yaya yanzu za su yadda ko kuma ba za su amince ba? Wanda suke cewa za su yadda a yi sulhu, sai dai kuma waɗansu gwamnonin sun ce ba sa buƙatar sulhu da su. Wannan abin ne yake tayar masu da hankali. Su sun kasance kamar ba 'yan adam ba, banda kuma kafin su su ɗau makamin nan suna da babbar hujja ta ɗaukar makamin, amma kuma duk da haka sai a riƙa nema a yi masu abin da ba daidai ba. To lallai babu shakka su yanzu ne suka fara ta'addanci, kuma ba za su taɓa yin regret ba akan irin abin da suke aikatawa na ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Wasu ɓangaroruwa kenan. Lallai babu shakka 'yan ta'addan sun tabbatar da cewa idan da za a yi sulhu wanda zai zamo na lumana, wanda zai zamo na gaskiya da tsoron Allah, to babu abin da zai sa su ƙi sulhu, domin su kansu rayuwar da suke a yau ba jin daɗin ta suke ba, kawai dai suna yi ne a bisa lalura, a bisa dole. Nan kuma don neman abin da za a ci da sauran abubuwa dole su sun kidnapping. Yadda suka bayyana kenan, wannan su ne dalilansu da yadda ake kashe masu 'yan uwa su ma a da can. Sai dai kuma ana yi masu tambaya kamar yadda su ma suke tambayar mutane, sannan kuma kamar yadda su ma suke a takure mutane akan cewa sai an ba su amsa, su ma ana masu tambayar kuma suna ba da amsa, wanda ake masu tambaya akan cewa wai su wane ne 'yan uwansu da aka kashe, wanda suke kada baki suna cewa 'yan uwansu Fulani da suke rayuwa a cikin wannan ƙasa ta Najeriya. Ma'ana dai duk inda suka shiga rana ƙuna inuwa ƙuna, wato dai sun rasa inda za su saka rayuwarsu. A da can ana kashe 'yan uwan nasu Fulani, ana bin su ta ko'ina, ana ganin cewa sai an ɗauki rayuwarsu. Wannan babban kuskure ne da gwamnatin ƙasar Najeriya ta aikata masu tun da can, wanda kuma suke ta'allaka alhakin wannan al'amari da su kansu 'yan sa kai na ƙasa ta Najeriya, da sun ce duk 'yan sa kai su ne waɗanda suka haifar da waɗannan matsaltsalu da suke faruwa a yanzu. In ba don 'yan sa kai ba, babu abin da zai sa wani ko kuma wata ko kuma waɗansu su ɗauki bindiga su ce za su je su koma daji wajen ganin cewa sun fara yaƙar al'ummar gari, wanda su ma za su ganin cewa suna da kishin al'ummar garin nan, kuma za a yi ƙoƙari da su tare a gudu tare a tsira tare. Wanda amma kuma yanzu haka an lalata masu wannan tunanin na son ci gaban al'ummarsu, an sa masu tunanin da za su ci gaba da yin ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda suka ta'allaka abin da ita kanta gwamnatin Najeriya, wanda suke ganin gwamnatin Najeriya ita ce wuƙa, ita ce nama, sannan kuma ita ce kanwa uwar gamin fara yin ta'addancin sa a ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma kashi waɗansu mutanen suna ganin dukkanin inda ɗan ta'adda yake baya taɓa yarda ma ka kira shi da shi ɗan ta'adda ne, balle ka nuna mai cewa ba akan daidai yake ba. Dole sai ya kawo ma wani dalili. Idan muka kalli ƙasar Nijar, za mu ga su ma suna da 'yan ta'adda kamar irin su Idris Madaki, amma za ka ga sun ce su ma nan ƙoƙari suke irin na samar da jihadi, wato dai irin ƙoƙari ne kamar na yaƙi, wato suna nema su wai kafa gaskiya ne a haka, shi yasa suka zama 'yan ta'adda.
Haka ma 'yan ta'addan Najeriya su dukan su gani suke kamar akan daidai suke, akan gaskiya, kuma suna nan sai sun kafa gaskiya sannan ne za su haƙura su daina ta'addanci. Wannan kuma gaskiya tana da za ta daɗuwar samu, saboda al'amuran duk da suka ɗaura kansu a kai ba fa shine irin abin da ya dace a ce dukkanin wani mutum ya ɗora kansa a kai ba. Yana da kyau a ce sun natsu kuma sun hankalta, sun daina irin waɗannan abubuwan da suke yi, domin kuwa abu ne wanda yake mara tsari sannan kuma mara kyau. A daidai wannan lokaci 'yan ta'adda ana fatan cewa za su gane Allah ɗaya ne, sannan kuma za su gane gaskiya guda ɗaya ce, su daina wannan ta'addanci da suke yi. Da cewa dai mun ji shi kansa ubangidansu rannan ya sha da kafarsa, wato dai Bello Turji Kacalla, wanda mutane da dama suke aiko mana rahotanni a dangane da guduwar Bello Turji Kacallan, kan cewa gaskiya ne ko ƙarya. Waɗansu kuma ma tambaya suke akan rasuwarsa da ake jin jita-jita akan cewa Bello Turji Kacalla ya riga mu gidan gaskiya. Wasu mutanen suna tambaya kan cewa shin Bello Turji Kacalla ya riga mu gidan gaskiya ko kuma yana raye, ko kuma dai ihun nan da kururuwan nan da ake cewa yayi gaskiya ce. Sakamakon Bello Turji Kacalla, kowa da kowa ya sani lokacin da yake yin bidiyoyi yana turawa da duniya domin ta kalla. An san da cewa Bello Turji Kacalla yana nuna wa duniya cewa shi baya jin tsoron dukkanin wani mahaluki wanda yake a cikin gwamnati ko kuma wanda yake shi jami'an tsaro ne. Ya daɗe yana furta wannan, sai dai kuma a daga bisani Bello Turji Kacalla an jiyo kururuwarsa a lokacin da ake ragargaza masa wuta, wanda kuma ya tabbatar da cewa shi ma tasa ta zo ƙarshe. Wanda a daidai wannan lokacin ne Bello Turji Kacalla ya fara kiran waɗansu manya-manya daga cikin 'yan ta'addan da suke ɗaure masa gindi. Alƙi ganin gaskiya, a daidai wannan lokaci waɗansu mutanen sun yarda da wannan batu, wasu kuma suna cewa sai an kawo masu faifan bidiyo ko kuma odiyon inda Bello Turji Kacalla ya yi wannan ƙara. Sai dai fa wannan zance ya riga da ya zama babban zance, tunda masu yaɗa labarai irin na ɓangaren ta'addanci da kuma kula da shi kansa tsaro na Najeriya suna yaɗa zancen a haka. Kaga kenan tunda dai har aka samu wannan zance ya girma kamar haka, to lalle babu shakka za mu iya kallon sa ta wata fuskar da cewa wannan zance na gaskiya ne, sannan kuma sahihin zance ne. Wa'anda duk suke kallon cewa wannan al'amari ba zai faru ba ko kuma suna so su yi wa lamarin ɗan ba, to lalle fa babu shakka sai su shiga cikin daji su ma a shiga yaƙi da su domin su tabbatarwa da idon su cewar shin idan wahala ta yi wahala akwai ihu a ciki ko kuma babu ihu, akwai neman ɗauki ko kuma babu neman ɗauki. Amma yayin da Bello Turji Kacalla ya gama wannan ihu da kururuwa, sai aka nemi Bello Turji Kacalla aka rasa. Maybe ya yi ihun da kururuwan ne domin ya ɓace, maybe wani abun ne dai makamancin haka. Kowa dai ya riga ya rasa yadda zai fassara wannan al'amari, amma haƙiƙanin zahirin gaskiya fa an kai wa Bello Turji Kacalla hari mummuna, wanda aka kashe mai 'yan ta'adda masu tarin yawa bila adadin daga cikin kwamandojinsa, kuma aka kashe mutum bakwai, sannan kuma an haɗa da ɗaya daga cikin yaran da ya fi ji da su a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, sannan kuma a cikin wannan ɓangare nasu na ta'addanci. Wanda Bello Turji Kacalla wannan al'amari kwata-kwata bai mai daɗi ba na kashe mai wannan babban yaro nasa da aka yi, wanda hakan ya ƙona mai rai sannan kuma ya sosa mai zuciya ƙwarai da gaske. To lallai babu shakka sojawan ƙasar Najeriya a nan muke roƙo da ku daɗa jajircewa, duba da yanayin yadda al'amura suke ƙara gabato ku, kamar dai yadda kuka fara ganin kun fara cimma nasara, ita kanta nasara dama kuma tana tare da mai gaskiya. To ku yi aikin ku tsakani da Allah. A cewar masu bamu saƙonni na yau da kullum, sun ji daɗin wannan lamari, waɗansu kuma suna cewa su ba su tabbatar da faruwar wannan lamari ba. Sai dai kuma muna nan domin mu share muku tantamashin wannan al'amari gaske ne ko kuma ba gaske ba ne, shin Bello Turji Kacalla ya gudu ko bai gudu ba, ko kuma an kashe shi? Amma dai haƙiƙa harin na gaskiya ne. Sauraron mu na kullum, sai ku ci gaba da bibiyar mu a koda yaushe, muna tare da ku.